Wallahi kowa ya san wannan lamari daga Allah ne. Babu wanda yake ganin tsarin shi ne, abu ne daga Allah. Hutawar jama'a ta goyi bayan wannan abin da aka yi gabaki ɗaya, tsammani ne take akwai alkhairi. Duk lokacin da wani abu ya bayyana a gare ta, yaudarar su za a yi, wallahi ba sa yarda. Don haka abin da yake kan dole shugaba ya zamanto shugaba ne na 'yan ƙasa. Dole shugaba ya fifita rayuwar 'yan ƙasa sama da rayuwar shi da rayuwar iyalansa. Dole shugaba ya zamanto ƙasa ce yake ma hidima, ba wasu gungu nashi ba. Don haka wajibi ne ka kafa tarihi na alkhairi a matsayinka na shugaba, cewar al'ummarka tana tare da kai, ko mun wuya ko mun daɗi za su daure don sun tsinkayo inda ake so a shi. Amma idan ya zamanto saɓanin haka, to wallahi makamansu yana nan hal yau hal gobe, kai ka san ba su ajiye ba, kuma mu ma ba mu ajiye ba. Dare da rana addu'a muke Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci ƙasar nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya hudda mu daga guri da gori da ake mana duniyar lahira. Kullum mu ne na kuta, kullum mu ne wahala. In ana kallon masu wahala a duniya kaf, misali Nijar ake badawa. Bai isa mu kayan kumya ba, shugabannin 'yan siyasa bai ishe kayan kumya ba. Kullum kuna ƙarya, kuna ababen da ba haka ba. In Allah la Allah la an hudda ku ne na baya. Alhali yau kuma ya nuna mana kuna ƙalƙashin arziki da rashin tunaninku da rashin takaicinku ake bibiyan mu, ana lalata mu rayuwa. To dole ƙasar Nijar ta kowa ce. Yanda ka zo mulki a matsayinka na soja, ba ka tsammanin ka zo wata rana za ka bar shi wani zai je. Don haka dole ka gane cewar mutuncinka, darajarka, kama 'yan Nijar adalci. Ka kashe kanka da rayuwarka don cecen Nijar. Kal ka ji tsoro a matsayinka na jarumi, kal ka ja da baya don sarran wani. 'Yan Nijar gabaki ɗaya sun ce suna tare da kai. Don haka abin da yake ga kanmu, wajibi ne mu ka riƙe tunani. Wasu mutane kahurai ne ma, sun samu al'ummominsu da shugabanninsu wa'inda suka bauta musu, suka huddo musu 'yancinsu, yau sun kai bautar wa'innan mutanen suke. Saboda mi? Jin daɗin abin da suka musu a rayuwa. Yau tarihi bai mance kowa. Akwai wa'insu mutanen da suka jagoranci ƙasa, billahi azim, ɗiyansu da 'yan uwansu ba sun tsane su saboda sun cuce su, ko ba su isa ba su huto cikin al'umma su ce mu mu ne. Don haka wajibi ne mutum ya zama mai hankali. Wannan al'umma, al'umma ce mai tunani, al'umma ce mai addini, al'umma ce mai hurriya, tana da inci. Wajibi ne a bata incinta. Don haka addu'a dole ne a kanmu, mu dogara ga Allah ba da wani ba. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana irin addu'o'i da za mu. Annan Niger lin Nigeriyin, Niger ƙasa ce ta 'yan Niger. Sannan ya san da cewar ita wannan ƙasa daulatul hurra, ƙasa ce mai inci. Yanda kowa yake da inci a cikin duniya, Niger ba yau ba ta samu incinta. Don haka mu gane dukkan wani sha'ab na Niger, Niger tashi ce. Ba a taɓa wasu gungu wanda za a ce wannan ku ne 'yan Niger, ku wa'innan bara-bara ne, ba ku a cikin 'yan Niger. A'a, Niger ta kowa ce. Idan kana da hankali, yau da gobe ababen da suke wakana a Niger zai nuna ma Niger ta kowa ce. Kiran da muke ga dukkan wa'inda Niger take hannunsu, su tabbatar da 'yan Niger sun waye. Kiran da muke da wanda suke Niger take hannunsu, su tabbatar da Niger, 'yan Niger sun yi wani ilimi wanda yake nuna musu cewar suna bisa kan wata ƙasa mai daraja, mai kima. Ba za su taɓa yarda ba a yi wasa da tunaninsu, a yi wasa da hankalinsu saboda maslaha ta wasu mutane ko ta wasu gungu da daban. Don haka ba makami gare su ba Wanda za su ɗauka su ce yaƙi za su tahi ba. A'a, musulmi bai taɓa yaƙan musulmi ɗan uwansa ba. Amma 'yan Nijar suna da babban makami wanda da shi ne suka yaƙi dukkan maƙiyan shi, shine addu'a da kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya zalunci 'yan Nijar, a shirye suke su mishi alƙunutu, a shirye suke su tashi tsakan dare, malamansu da jahilansu, mazansu da matansu, su ɗaga hannu: ya Ubangiji Allah, wansurna ala man zalamna, ka taimake mu ga dukkan mutumin da ya zalunce mu. Da haka ya ku uwa, mu sani mun yi kira, mun ba da hanyoyi na idan aka bi su, insha Allahu za a samu maslaha a ɗan yayyafa ma wannan fitina ɗan ruwa ta kwanta. Tun wancan sati mun yi magana, mun ce babu wani abu kamar shi wannan shugaba wanda aka ce an kama a matsayin harɓararre, an mai juyin mulki, ya huto cikin duniya ya ce in dan shi ne za a yi wannan abin, ya bari Nijar ta zamna lahiya. Zai ƙara mishi mutunci, ya ƙara mai zaman lahiya, ya ƙara mai soyayya ga al'ummarsa. Sai zamanto dukkan wa'innan ababe ba wai tsarinsu ba ne, ba tunaninsu ba ne, ba manufarsu ba ce, kawai wasu hannaye ne daga waje, Turawa maƙiyanmu, maƙiyan Allah, su ne suke sanya su ɗaukan wasu matakai don su hallaka ƙasashenmu, su cinye arzikinmu. Don haka wajibi ne mu yi tunani, mu gane babu wanda ya gane mana su wa maƙiyanmu ne, ba mu ba ne muka ce maƙiyanmu ne. Allahn da ya halicce su, ya halicce mu, shi ne ya waɗi mana, ya ce wallahi wa'innan maƙiyanku ne, ba za su taɓa san ku ba. Abinda suke so a kowane lokaci ku hallaka, ku zama mummunu, ku zamanto aswa, lalatattu kamar yadda suke lalatattu. Da haka ya ku bayin Allah, wajibi ne ga dukkan wa'innan ƙasashe wa'inda suke fama su kama Nijar hari, in ma da tunaninsu, in ma da tunanin wa'inda suke Turawa wanda suke koro su, dole ne ɗan Nijar ya tabbatar musu da ya waye. Dole ne ɗan Nijar ya tabbatar musu da cewar ya samu inci. Ƙasan nan tashi ce ba ta wani ba, kuma arzikin da yake cikin ƙasan nan na 'yan Nijar ne ba na wasu ba. Ba a hana mu ba mu'amala, dukkan mu'amala ta tsarin arziki, ka san nawa in san naka da koma wane ne. Amma an hana mu mu zamanto jahilai, sakarkaru a gaban makiya su amshi dukiyarmu sai yanda suka yi da mu. Wallahi idan ka tashi ka kare dukiyarka a matsayinka na musulmi, ko da ranka ka rasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai shahidi ne. Don haka dole za mu tashi a matsayinmu na 'yan Nijar mu kare mutuncinmu, mu kare arzikinmu, mu kare dukiyoyinmu, mu tsare addininmu.